Kamar inda ake zargin cewa ya ce majalisa, ɗan majalisa in ya kai ƙuduri, ina kai ƙuduri sai ya kashe kuɗi kimanin miliyan 1 zuwa naira miliyan 3. Ka duba wannan kalaman wanda in ka saurari bidiyon mu, mun zauna mun ga bidiyon, mun yi nazarin maganganun da aka yi kan cewa wannan kamar maganganu ne wanda aka yi kamar misinterpretation na shi maganar da ya yi. Abu ne wanda yake sananne kamar da yake faɗa cewa shi a kasancewarsa a wannan majalisar shekarun da ya ɗauka babu wani mutum daga wannan constituency ɗin ko kuma wata ƙungiya da ta kawo masa wani ƙuduri wanda ta ce kai majalisa ya gabatar. Abu na biyu kuma ya ce kusan cewa ɗan majalisa ba shi da ƙuduri ko kuma bai rubuta ƙuduri ba, ko in ina so ya rubuta ƙuduri yana kashe kusan naira miliyan 1 zuwa miliyan 3 ya ba da waɗanda su masa kamar draft na wannan ƙudurin ya kawo majalisa. Ka duba kuma in wannan magana ce, wannan ba wani abu sabon abu ba ne.
Na rantse ma da Allah, yanzu a shiga zaɓe a haka, jam'iyyar APC a matakin shugaban ƙasa ƙuri'a 200,000 ba za a samu ba. Kar a bari Kwankwason ya shiga.
Amma shi ma ina taya shi murna, Ganduje. Ai ya zama na gari yanzu. Zai taimaki talaka, zai shiga gaba a wuce.
Gara da aka Jam'iyyar kace.
bayansa. Ƙwarai kuwa, to ai ta gurɓata shi.
Sai ya sa masu hankalin APC kaga sun kasa nutsuwa, suna zabarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso domin
Loko da sako Hafizu Kawu ya san Abuja, ba irin wannan yaron ba, dan fakijin wannan yaron.
Mai girma shugaban ƙasa 4+4 in Allah ya da zai wuce. Gwamnan Kano Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce.
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na janye wannan kalma.
Akwai al'amari batun da ya taso kwanan nan ya karaɗe a media akan magana da ɗan majalisa mai wakiltar constituency ɗin Haɗeja Auyo Kafin Hausa, wanda ni daga wannan constituency ɗin nake, ya wasu kalamai da ya yi da kuma wannan kalaman suka ɗauki hankali. Wasu ma suka bayyana kalaman da cewa kamar a majalisa ana zargin majalisar wakilai ta tarayya cewa sai an ba da wani kuɗi kafin a ce wai ɗan majalisa kai ƙuduri.
Menene game da su maganganun ne?
To, maganganu ne wanda ka san ita siyasa kullum a yadda take, in aka yi magana ta ɗan siyasa kuma yanayin siyasa da kuma yadda ake siyasa musamman a Najeriya ko arewacin Najeriya, za a ga wani lokacin kalaman da shi ɗan siyasa ya akan juya su ko kuma a jirkinta su a faɗi magana a juya ta domin biyan buƙata ta siyasa. Mu a matsayin mu wanda ba a doron siyasa muke magana ba, a doron wakilci ne na al'umma da mu suke wannan constituency ɗin, cewa duk wani abu da ya faru ko ake gani ba wai kawai ina tsayawa ba ne ko a ga shi kansa ɗan majalisa, ta al'ummar wannan constituency ɗin. Musamman ka duba cewa Auyo da Kafin Hausa da Haɗeja wurare ne wanda suke da tarihi a siyasance da kuma da gudanar da mulki ma ba ma jihar Jigawa ba, a Najeriya gabaki ɗaya. To in kai nazari da kalaman da yi, kalamai ne waɗanda suke inda ake faɗar su ba haka suke ba. Kamar inda ake zargin cewa ya ce majalisa, ɗan majalisa in ya kai ƙuduri, ina kai ƙuduri sai ya kashe kuɗi kimanin miliyan 1 zuwa naira miliyan 3. Ka duba wannan kalaman wanda in ka saurari bidiyon mu, mun zauna mun ga bidiyon, mun yi nazarin maganganun da aka yi kan cewa wannan kamar maganganu ne wanda aka yi kamar misinterpretation na shi maganar da ya yi ko kuma canja mata launi. Abu ne wanda yake sananne kamar da yake faɗa cewa shi a kasancewarsa a wannan majalisar shekarun da ya ɗauka babu wani mutum daga wannan constituency ɗin ko kuma wata ƙungiya da ta kawo masa wani ƙuduri wanda ta ce kai majalisa ya gabatar. Abu na biyu kuma ya ce kusan cewa ɗan majalisa ba shi da ƙuduri ko kuma bai rubuta ƙuduri ba, ko in ina so ya rubuta ƙuduri ko shi ba zai iya rubuta wannan ƙudurin ba, yana kashe kusan naira miliyan 1 zuwa miliyan 3 ya ba da waɗanda su masa kamar draft na wannan ƙudurin ya kawo majalisa. Ka duba kuma in wannan magana ce, wannan ba wani abu sabon abu ba ne, because akwai a lot of ayyuka wanda ita kanta gwamnati tana ba da ko gwamnati ma tana badawa a yi mata, kamar policy drafting na wani policy tana takan irin consultant ta ba su mata wannan drafting policy ɗin. To saboda haka in ka je ka ba komai ba ne, akwai waɗanda su suna wannan aikin na su maka drafting ɗin policy ko kuma su maka drafting ɗin shi wannan ƙudurin ko bill da zaka iya kaiwa majalisa. In har ɗan majalisa yana so shi kullum a ce ya kai ƙuduri, yakan biya sai yakan biya wannan masu wannan aikin kamar kuɗin da ya ambata, miliyan 1 zuwa miliyan 3. To in wannan ne ba wani abu ne, kaga ba wai magana ba ce cewa wai a wai majalisa ake kai wannan kuɗin kafin a karanta ƙudurin ka. Abin da mutane kamata su fahimta.
To amma baka ganin Abin da mutane suke magana cewa ko yanda suka fahimta shine yana magana cewa idan ka kai ƙudiri sai ka bi ka yi lobbying ɗin wasu sannan za su yi supporting ɗinka har ya kai ga sannan kuma sai ka ba da wasu kuɗaɗe na bayan
Yawwa. Ai, wannan abun ba wai Ba haka magana take ba. Sai dai fara magana kan cewa in har kana so a maka ƙuduri, shi ne saka yanzu a nake so a fahimci cewa Magana da shi ne kan in har kana so a maka drafting wannan ƙudurin da za ka yi majalisa, ka kashe wannan kuɗi. Abu na biyu kuma, in har kana so ƙudurinka ya wuce a majalisa, sai ka bi 'yan majalisa ka yi abin da ake kira kamar inda ka ambata lobbying, ko kana bin gindin su cewa su amince. To wannan kuma shine siyasa. Shine siyasar. In za mu tuna, ko da lokacin da za a zaɓi shugabannin majalisa na wakilai kwandiri, ana bin 'yan majalisun mu har gidajensu, ana roƙon su, Allah ku zaɓi wani wanda muke so zamanto speaker ko ya zamanto wani. Zaɓe ake a yanzu a wurare daban-daban, sai da aka je aka samu mutane ake roƙon su da Allah ku zaɓi ɗan takarar mu ko ku zaɓi kaza. To saboda haka siyasar ita ce daman ya zaka bi gindin mutane su zaɓi abin da kake so ya zamanto. Saboda haka ba wai wani abu ba ne sabo ko kuma cewa an ce ana lobbying ɗan majalisa zama abu ne wanda yake siyasa, kuma wannan yana faruwa kuma ana yin sa, ba wani abu ba ne wannan wanda za a ce har wai magana ce da za a ce an yi zargin cewa haka wani lobby ɗin wani abu ne daban a siyasa.
Ko kuna ganin cewa wancan kalamai da mummunar fahimta mutane suka masa, ba wai kamar yadda ya faɗa ba?
An musu mummunan fahimta, Ba kamar yadda ya faɗa ba, mummunar fahimta ko ba mutane suka mata mummunar fahimta, saboda da yawa mutane an kawo musu abin ne sun karanta, wasu an sake faɗa ne kamar ba kuma saɓanin shi abin da yake nufi. Abin da ke faruwa a dalilin a'a, ai abin da ba na ce wai ba bai faɗa ba, mu ya faɗa kuma kalaman na gama mu yi nazari a kansu, amma abin da yake faruwa shine cewa ita siyasa, kamar nan faɗa a farko, da 'yan siyasa suna juya abu ne ko kuma su faɗi magana ta inda su kuma suke so al'umma su karɓi wannan magana domin cike buri na siyasa.
To wai tsaya, ba da bakinsa ya faɗa ba?
So dama abin da muke so mutane su fahimta cewa wannan magana ba haka take ba, ga abin da yake faɗa kuma ga abin da ake nufi da wannan magana. Dalilin da suka muke wannan magana cewa a wataƙila mutum za su kalla cewa ko ka za ka mu ba magana ɗan majalisa muke ba, magana kuma mu kare shi muke ba, magana da muke ita kanta constituency ɗin da muka fito, da inda muka fito, shi kansa wannan magana ita haka ita kanta darajar da kuma constituency ɗin wannan kamar ana zubda ta ne, ba mu kaɗai ba, hatta a cikin ta democracy ɗin na Najeriya ana rage mata a mutunci ne da daraja a idon duniya. Ita kanta house ɗin house majalisar ita ma ana rage mata darajar ta, majalisar da take dokoki a ƙasa za a rage mata daraja da kima a idon duniya. Saboda haka cewa jan hankalin da muke shine kan cewa da 'yan siyasa da ma kowanne yake media ko kuma duk wanda suke yaɗa labarai, kamata a ce duk abin da za su yi su dinga yi wa masu magana adalci, su faɗi cewa abin da suka faɗa shine za su gaya al'umma, saboda su ne agent ko kuma wani kirke da yake ɗaukama ko kuma yake riƙe da demokaradiyya. Ba za ka taɓa yin demokaradiyya ba ba tare da aikin masu yaɗa labarai ba ko aikin media ba.
Me saƙonka na ƙarshe?
A saƙona na ƙarshe kusan na gama faɗar shi, cewa mutane su fahimci cewa wannan magana da aka yi ta ba magana ba ce, ba ita ce wai magana ba ce na zargin majalisa tana karɓan wani abu kafin ta rabu. A'a, magana ce na kan cewa in kai ɗan majalisa ba za ka iya yin ƙuduri ba sai ka samu wasu wanda za su maka wannan aikin ka biya su, wanda kuma wannan ba komai ba ne, ana yi ko ta gidan akwai kamfanin da suke kawai shine hanyar harkar da suke yi kuma suke cin abinci a ciki.